Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah za mu yi bayani ne akan yadda ake yin rikodin na screen ɗin waya ma kansa. Wani bawan Allah ya mana wannan tambayar cewa zai ga muna rikodin har muna ɗora ma wayar a fuskar bidiyo. To ya ake ma muna yin rikodin ɗin wannan, wato wacce irin recorder ce ma ya kamata mu ɗauka, kuma ya ake amfani da ita? So kamar yadda ya faɗa, akwai shi wannan application na recording, kuma suna da yawa, kala-kala ne. To amma idan ka ɗauki shi wannan application ɗin, ya za ka yi ka saita shi? Saboda akwai saiti da ake masa yadda zai zama in ka yi recording ɗin zai zama bidiyon ya fita fresh yadda ya kamata. Da haka insha Allah abin da muke cewa, waɗanda suke sabbin zuwa ne su yi searching ɗin channel ɗin, insha Allah za su ga wannan channel mai suna Kayan Hausa TV, su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. To insha Allah a wannan karan zan ce muku ku biyo mu a cikin bidiyon. Insha Allah abin da za mu yi na farko yanzu, za mu je mu shiga Play Store kamar yadda kuke ganin wannan waya. Za mu shiga Play Store. Misali, ga Play Store ɗinmu kamar haka. Idan muka shiga Play Store haka, to za mu je mu rubuta sunan wannan application ɗin. Application ɗin suna da yawa, to akwai kuma kala-kala. To da yake mu yanzu muna da shi akan wayar mu, amma zan rubuta muku sunan ne kawai don kuma ku gani kuma ku ɗauko wacce ta kamata. Duk da cewa kala-kala ne, to amma duk kusan wacce ka ɗauka ma, duk da cewa akwai wanda suka fi, zan nuna muku kawai ku ɗauko ta, sannan kuma ku yi yadda za ku yi, wato ku yi sassaita cikinta kenan. Abin da za ka na farko, za ka shiga nan setting kamar haka. A gurin wannan searching ɗin, na san kowa na kowa yana da shi, za ka rubuta DU Recorder. Misali, ga sunan nan na rubuta muku a fuskar waya ɗin, a fuskar bidiyo ɗin. In kuka taɓa sunan kamar haka, za ku ga gashi nan kai tsaye ya kawo mu wajen wannan DU ɗin. Za ku ga ga ta nan kawai. Yanzu abin da ya rage in yi install ɗinta. To ni dama ina da ita, kuma za ku gan su da yawa ga su nan a nan. To wannan ma tana yi, wannan da kuke gani ita ma tana yi. To kuma wannan ɗin da ta nuno mana ta farkon wannan, ita za ku shiga kawai kai tsaye, insha Allah ita ce za ku yi amfani da ita. Kun ga irin yadda take, ga ta nan, ita ce irin wacce dai muke nema. Kun ganta, ita ce dai irin tawa ta kan waya. To ni tawa da yake gaskiya ta daɗe, ta yi shekaru da yawa a kan wayata, don ta kai kusan shekara 6 ko 7. Da haka har yanzu kuma da ita nake amfani. Da haka bayan ka sauke wannan application akan wayarka, za ka je ka nemi ita wannan recorder ɗin. Misali, bari in lalumi wannan don in shiga in nuna muku yadda za ku saita. Ga application ɗin kamar yadda kuke gani a nan. Zan shiga kamar haka a cikin wannan application da yake recording. A yanzu haka gashi nan yana yin recording ne saboda da shi nake amfani yanzu. To abin da za ka yi idan ka sauke ta akan wayarka, za ka zo ka shiga nan wurin ne, wannan wurin setting ɗin nan, sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, abu na farko a gashi nan zai kawo maka nan, za ka taɓa nan gurin. Za ku ga ya kawo muku nambobi ga su nan. To abin da za ka ɗauka, wannan namban ta sama zai iya kawo maka cewa ba a nan gurin ba, saboda mafi yawa an ɗauko za ku ga mafi yawa a nan gurin yake, wato a 720 ɗin a nan gun yake. To amma mu yanzu da yake za mu yi amfani ne da, wato za mu yi amfani ne da wannan na saman, saboda shi ne zai fito ma bidiyo mai kyau kuma mai, wato zai fito fresh yadda ya kamata. To za mu shiga kansa ne kamar haka. Misali, idan muka shiga wannan, za ku ga nan gurin zaɓi na biyu shi ma ga nan, amma ka bar shi a can ma normal. Ba kowanne ginin zan nuna muku yadda za ku yi, wato za ku caccanja abubuwa ɗin ba, kowanne gidan zan shiga ba. Abubuwan da suke muhimmai su zan nuna muku. Na farko, kun ga wannan wanda na nuna, wannan muhimmi ne, dan a ƙa'ida in za ka rikodin bidiyo akwai buƙatar ya zama akwai wannan. Na biyu kuma, wato wanda ya zama dai na kamar lazim lazim nan, duk ba dole sai ka wannan ba, amma za ka iya shiga nan gurin Kamar video location ɗin wannan, za ku ga yanzu ga da yake babu memory akan wayar, yana hawa kan wayar ne direct. Wato da yake babu memory wanda yake wato kamar spare kenan, to babu shi yanzu, kan waya kai tsaye yake zuwa shi wannan recording ɗin. Da haka in kai kana so ka dinga ɗora akan memory ka ne ko kuma akan wayar ka ne, to ga inda za ka shiga wajen bidiyo, za ka ga ya kawo maka zaɓi guda biyu, sai ka zaɓi wanda kake so. To bayan wannan kuma akwai wurare, misali wannan duk dama za ku gansu da a sassaite suke, sai dai ka zo kamar ƙasa, kamar nan wajen za ku ga inda aka sa watermark. Wato nan watermark ɗin, wannan watermark shi za ka shiga kamar haka. Za ku ga nan gashi nan, nan gurin a rufe yake. To ku kun tashi, idan kun gan shi a buɗe za ku rufe, mafi yawa ma kuma a buɗe yake zuwa. Amma yanzu mu gashi nan mun rufe saboda kada ya rubuto mana rubutun sunan a ita wannan application, kai ya nuno mana rubutun sunanta a ƙasan bidiyon mu. To shi yasa muka amfani da wannan. Da haka kun ga gurin nan za ku je ku cire shi. Da haka akwai kuma gurin wannan yare. Wannan kwa daman ba wani abu bane ba, ya danganta da irin yaren da kake ji. Kuma na san mafi yawa mu a Najeriya muna amfani da English, don haka kawai sai ka bar shi akan English ɗin shi. To ina gani sannan kuma idan mutum ya tashi, akwai wannan gurin, wato nan gurin za ku ga misali in ka fita kamar haka, in ka shiga abin zai nuna maka nan gefen. Wannan gurin da kuka ga kamar stop ɗin can, ga wannan zaɓukan guda uku. To wannan na saman shine inda za ka danna farko kafin ya fara recording ɗin, zai nuno maka wata jar alama ɗigo nan, za ka shiga ka danna sai ya kama recording kawai. Sannan zai baka ma har za ka ga nuna namba 1 2 3. Daga 3 ɗin nan kuma kawai ɗaukan recording zai fara. Sannan kuma wannan da kuke gani, wannan na tsakiyar, shi kuma na stop ne, shine zai tsaya. Sannan misali idan kuma saiti zaka iya shiga gurin wannan na ƙasa, shi ma ka je wacan gurin saitin, ka je ka sassaita da abubuwan da kake ganin zaka saita. Idan kuma ka yi saving ɗin shi, in ka yi searching ɗinsa a cikin wayarka, a cikin inda foldojinka suke, za ku ga sunan ita wannan recorder ɗin, shine application ɗinta. Za ku shiga ciki, za ku ga shi wannan application. Za ku iya zuwa kuma bayan kun ɗauka application ɗin, za ku iya a bayan kun ɗauko bidiyon, za ku iya kusa a KineMaster da duk sauran guraren da ake editing da su, irin su Power Director, irin su InShot, irin su kaza, irin su kaza, da abubuwan da ake editing ɗin bidiyo da su, mutum zai iya amfani da su ya yi setting ɗin bidiyo ɗinsa yadda ya kamata. Da haka insha Allah ina fatan wannan darasi ya burge ku sosai. Don haka muna roƙon wanda ba su mana subscribe ba su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora, sannan su danna alamar liking. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.